Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم يأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من ديرهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. كفري سنce tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce shi annabi ne kuma annabawa suna da mu'jiza, ai annabi Dawud an hore masa duwatsu, to shi Qur'anin sa ya ce shi ne mu'jiza, to ina ma da Qur'anin nasa zai kawar da duwatsun Makka a samu fili, tunda yake garin yana cikin duwatsu ne, a kau da duwatsu garin ya samu fili a samu gonaki. Sirar bil jibalu aw quttiyat bihi al-ardu, ko kuma yayi mu'jiza irin ta annabi Sulaimanu yadda ake samun iska ana hawa ana tafiya da nisa, ya kawo musu wannan iska su hau su je su ci kasuwa a Sham, suna dawowa suna cin kasuwa suna dawowa, ya nuna musu irin wannan mu'jizar. Aw quttiyat bihi al-ardu aw kullima bihi al-maut, ko kuma shi Qur'anin ya sa ya tada matattu ayi magana da su kamar yadda Annabi Isa ke tada matattu. Da amsa ta zo ba a ce musu za a yi ba, ba a ce ba za a yi ba, sai aka ce ballillahi lamru jami'a. Su bar wannan magana duk gaba ke da lamarin yana hannun Allah ne, da musuluntan mutane da kafirtarsu da kawo mu'jiza da rashin kawo ta duk yana daga wurin Allah ne, ballillahi lamru jami'a. Amma da sun zo yanzu da sun ga an tafiyar da duwatsun Makka, an kau da su daga wani wurin da suke, waɗansu kuma an rarake su an yi hanyoyi a cikinsu, kuma ga jirgin sama nan yana tafiya fiye da iskar annabi Suleimanu alaihi salam, kuma ga matattun ana tada su ana magana da su. Shi ainihin annabi Suleimanu an hore masa shaidanu ne na aljannu, shi ko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an hore masa shaidanun aljannu da shaidanun mutane gabaki ɗaya. Shaidanun aljannu suna masa wa sakharna lahu ar-riha tajri bi amri ruqa'an haythu asaba washayatin kullu banna'in wa ghawwasin. Allah ya hore wa annabi Sulaimanu iska inda duk yake so zai hau, ya hau da jama'arsa su je. Kuma ya hore masa shaidanu suna yi masa gini, suna nitso cikin teku suna ɗebo masa lu'alu'ai, ya hore masa shaidanu shi Allah. To shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya hore wa al'ummarsa shaidanun mutane da shaidanun aljannu, shaidanun Amerika, shaidanun Ingila, shaidanun Germany, shaidanun Faransa, Su suke mana gine-gine, su suke mana kere-kere, su suke mana dukkan abubuwa na ban mamaki ɗin nan. Su ne shaidanunmu waɗanda Allah ya hore mana. Su ne suke yin jirgin sama, su suke yin kwamfuta, su suke duk abin mamaki. Shaidanunmu ne wanda Allah ya hore mana, kamar yadda ya hore wa Annabi Sulaimanu shaidanun aljannu. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموت بل لله الأمر جميعا. Kace musu al'amarin ai yana hannun Allah ne. Afalam ya'sil ladzina amanu Allah ya sha'u Allah la hadan nasu jami'a. To sai muminai da yake suna son a samu manyan kafiran nan su musulunta ne, sai suka ce ya Rasulullahi, tun da yake suna neman abun kuma ba mai gagara ba ne, kai musu mana saboda mu samu su musulunta. Sai Allah ya ce shin muminai ba su ɗebe tsammanin cewa in Allah ya ga dama da ya musuluntar da dukkan mutanen bayan ƙasa ba? Da walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kullum jami'an. Da Allah ya ga dama da dukkan mutanen bayan ƙasa sun zama mu'mine gaba ɗaya ba kafiri ko ɗaya. Allah ya sha Allahu la hadan nasu jami'an wala yazalu allazina kafaru tusibum ma sanahu qari'atun. Su kafiran nan da yake an nuna musu kowane abin mamaki ba su ga mamakinsa ba. Shi alqur'anin nan ya isa abin mamaki, domin shi madawwami ne ba kamar mu'jizozin da aka ba mutanen da ba, su sanda, su hore duwatsu, su raya matattu, duk abubuwan da aka ba mutanen da ba mai dawama ba ne, domin annabcinsu na lokaci ne. Kowane annabi yana jiran wani annabin da zai zo bayansa, daga annabi ya zo bayansa shikenan nasa annabci ya yanke, mu'jizarsa ta yanke. Ko da yake akan bar musu littafi wani lokaci su ta amfani da shi, kamar inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyuna allazina aslamu lillazina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru mastufizu min kitabillahi. Tun daga Annabi Musa da aka sauka masa da littafinsa at-taura, to bayansa har zuwa Annabi Dawud littafi ɗaya ne kawai annaba suke aiki da shi, shine at-taura din. Daga ba suna amfani da Zabur na Annabi Dawud, daga ba suka samu Injil na Annabi Isa alaihi salam suke amfani da shi. Suna kiran attauran Annabi Musa tsohon alkawari, suna kiran anajil waɗannan sabon alkawari. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake annabcinsa na har abada ne, sai aka bashi abin da yake dawama, shine sifan Allah alqur'ani. Awalam ya'ti alladhina amanu an la yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a wa la yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun. Wannan kafirai saboda kafircin su, wala yazalu ba za su gushe ba, qari'atun wata annoba da wani bala'i ba zai gushe ba, yana kwankwasar su kullum saboda kafircin da suka yi. Ubangiji yana faɗa mana wannan, yana cewa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llahi fa'azaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakazzabuhu fa'akhadhahum al-'adhabu wa hum zalimun. Yace ga wani misali nan Allah yana bugawa, wani babban gari ne, Allah ya yi wa garin alkawari yunwa ba za ta zo garin ba, tsoro ba zai zo garin ba. Shikenan sai Allah da ikon sai aiko musu wani babban manzo, sai suka kafirce masa. Suka kafirce masa, sai Allah ya kama su da wannan laifin. Alkawarin da aka yi musu, allazi at'amu min ju'in wa amana min khawfin, sai ya tashi, sai aka sako musu yunwa, aka sako musu tsoro, suka samu yunwa irin ta zamanin Annabi Yusuf, saboda kafircewa da suka yi wa wannan babban manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala zalu fa tusibu ma sanau qari'atun, saboda kafircin da suka aikata bala'i yana kwankwasar su. Aw tahullu qariban min dirihim, wannan tahullu ta ɗin nan waɗansu masu tafsiri sun mai da tahullu ai tahullu alqari'atu qariban min darihim, aw tahullu anta qariban min darihim. To duk dai yana yiwuwa bala'i wani lokaci ya kwankwasa ya sauka kansu, wani sa'i ya sauka kan na kusa da su. Haka dai kai kuma ya Rasulullahi, wata rana sai ka zo ka sauka nan kusa da garinsu su ga tashin hankali. Saukan na kusa da garinsu ya faru sau biyu ne. Da haka shekara 6 a Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi begen zuwa yayi umra a Makka. Ya taso da mutum 500,000 ko 600 sun zo kusa da Makka. Sai ya ce to bari dai mutanen nan kar su ce mun zo faɗa ne, ba san mun zo ibada ne ba. Mu aiki mutum ya je ya gaya musu mun zo ne ibada, ba mun zo faɗa ba ne, umra za mu yi mu bar garin. To sai aka ce wa zai je ya faɗa musu? Suka tabbata ba wanda zai je lafiya ya dawo lafiya. Suka ce sai dai Sayyidina Usmanu, shi kadai ne zai je garin lafiya kuma ya dawo lafiya.
Saboda mai halin zaman lafiya da mutane ne, radiyallahu anhu. Sai annabi ya aike shi, da annabi ya aike shi, ka je ga mutanen Makka gani na zo, amma ba mun zo faɗa ne ba, mun zo ibada ne, za mu yi ibada mu koma, don kar mu shigo musu gari ba su san dalili ba. Shikenan ana nan sai aka daɗe, sai na Usman bai dawo da amsa ba. Sai aka yi ta jita-jita, ana yaɗa jita-jita, ai sai na Usman ma sun kashe shi, ai sun kashe shi. To da rigingimu suka yi yawa, sai mutanen Makka suka aiko da Suhailu ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su yadda ya shigo Makka bana ba, abun kunya ne gare su, Larabawan duniya sun san akwai faɗa tsakaninsu, amma ya zo ya shiga garin su lami lafiya ya fita lafiya, ba za su yadda ba. Sai dai an ɗaura yarjejeniya wanda kowa ji labarin an yi ƙulla yarjejeniya ne, amma sai baɗi banda bana. To shi kenan sai Suhailu ya ƙullo, da ƙullowarsa sai aka tambaya wannan mutum mai zuwa mai sunansa, sai aka ce Suhailu. Manzala shi ke ce shi kenan lamarin ku yayi sauƙi tunda Suhailu ne, yana karɓan alfalu. Da Suhailu ya zo sai ya ce mutanen Makka suka aiko ni in gaya maka shiga Makka bana ba zai yiwu a gare ka ba, sai dai in ka zo da niyyar yaƙi ne bismillah, amma in ba haka ba za a kulle yarjejeniya baɗi ka zo Makkan za a baka kwana 3, amma bana kan ba za ka shiga Makka ba. To da ya faɗi haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo a rubuta yarjejeniya din. Da haka zo za a rubuta yarjejeniya, sai na Umar ya tashi ya ce ya Rasulullahi, kamun mu fito ka ce mana kai mafarki, da kasu daga Allah rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum muqassirina takhafun. Ka ce Allah zai ba mu daman mu shiga Makka cikin kwanciyar hankali, mai yin sausaye yayi sausaye, mai yin aski yayi aski, amma gashi mun zo muna ganin gari kafiran nan sun ce ba su yarda mu shiga gari ba, me zai hana mu shiga garin? Ai lokacin da muke kafirai ma ba mu yarda da kaskanci da wulakanci, balle Allah ya girmama mu ya hada mu da kai, mu shiga garin komai ya faru. Sai ya ce Umaru, na gaya maka za mu shiga, amma ban ce maka bana ko baɗi ba. Umaru, ni fa manzon Allah ne. Sai Umaru sai ji tsoro, ya ji tsoro, ya samu Abubakar ce ka ji abin da muke ciki da mai gidanmu, wai ga mu ga gari mu shiga gari, wai kafirai sun ce sun ki, kuma yana neman yadda musu. Sai ce Umaru kamar da hankali fa, mutumin nan manzon Allah ne, duk abin da yake fa cikin umarnin Allah yake. Sai na Umaru ce na ji tsoro, ban taɓa jin tsoro irin nan ba, da ake cewa Abubakar ya fi ni, ban taɓa yadda ba sai yau. Abin da Annabi ya faɗa mini shi ma shi ya faɗa mini. To a zo a rubuta yarjejeniya. Sai na Ali zo ka rubuta. Shikenan aka ɗauka abin rubutu, sai na Ali ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim, haza ma ahada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraishan. A alƙawarin da aka kulla bana babu shiga Makka, amma baɗi za a ba da dama ya shigo Makka ya kwana 3 ya bar garin. Kuma daga yau an yadda wanda zai goyi bayansa ya goyi bayansa, ba za a hana ba. Kuma idan mutanen Makka sun je Madina, in sun je neman mutanen su a ba da su a dawo da su, amma mutanen Madina in sun zo Makka kar a neme su. Kuma za mu ɗaga yaƙi daga nan zuwa shekara ko 5 ko 10 ba yaƙi tsakaninmu. A rubuta wani yarjejeniya. To za aka zo za a rubuta, sai na Ali na rubuta wannan shi Bismillahir rahmanir rahim. Suhail ya ce ka goge, ba mu san wannan ba, ka rubuta mana wanda muka sani bismika Allahumma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa goge masa Aliyu, ka sa masa wanda ya sani. Aliyu ya goge Bismillahir rahmanir rahim ya sa bismika Allahumma. Sai ce haza ma ahad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraishan. Wannan shine alƙawarin da Quraishu suka kulla da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suhail ya ce goge Rasulullahi ka sa Muhammadu ibn Abdullahi. Ai ba mu yarda Rasulullahi ba, ai da mun yarda Rasulullahi ne ba za mu yaki da shi ba. Goge mana Rasulullahi, Muhammadu ibn Abdullahi zaka sa. Annabi ya ce goge musu ka sa musu wanda suke so. Sai na Ali ya shiru. Nace ka goge musu ka sa musu wanda suke so. Yace ya Rasulullah, kaga hannun nan, wallahi ba zan goge Rasulullahi ba, wallahi. A to ga umurni ya saba da ladabi, ya za a yi? Annabi ya ce kai kace ba zan yi ba, ridda ne, kafirci ne. To gashi ko ya saba, in ka yarda ka goge Rasulullahi, to wanne za a yi? To shi sai na Ali dai ya ɗauki na ladabin, ya ajiye na umurnin. Annabi kuma ya yarda masa, ce da bani abin rubutun in gani ina ne wurin ne, bai iya rubutu ba sallallahu alaihi wasallam. To haka abin yake faruwa.
In umurni ya saba da ladabi, akan waɗansu suka ɗauki ladabi, waɗansu suka ɗauki umurni, amma na umurnin nan na ladabin yafi. Kamar dai mutum yana da babansa, babansa ya auri budurwa, ta yi masa laifi, yana so ya buge ta amma hannunsa yana ciwo, sai ya kira ɗansa ya ce ga abun duka ka daki yarinyar nan sai na ce ka bari. Ya za ka yi? In ka ƙi ka ƙi umarnin babanka, in ka buge ta ka buge matar babanka. To dole sai ka ce na tuba baba, mun tuba da ni da duk mun tuba, ba ka san yadda za ka yi da ai ba za ka yi dukanta ba, don wata ran za su shirya shi uban ya tuno ka da ki matarsa. To haka aka yi, shine Allah ke ba da labari. To manzo Allah daga nan sai ya ba da umarni a warware, a warware a koma. To shine Allah ke ba da labari, wata ran zaka sauka kusa da garin su za su ga bala'i, sauka na farko kenan. To daga nan da aka koma aka samu fatahan qariban, aka samu fatahu hudaybiya, aka je aka samu ganima, har ma kafiran suka ji tsoro, aka ba su labari ai Muhammadu da ya koma ya je ya shi kai bara, har ya kashe sarkin garin su, har ma ya auri matar sarkin garin su Safiya, ai mutumin nan ya samu ƙarfi bayan komawa, suka ta jin tsoro. To irin wannan tsoron ne ake ba mu labari zai same su. Shekara ta 7 ya dawo, da ya dawo dama sun bashi kwana 3 ne, yayi ya shiga yayi umra. To sai suka hau tudu suna kallon su, eh sun je ƙauye sun rame, sun je ƙauye sun rame. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nuna musu ƙarfi, mu ba raman mu ba ne. Saboda haka wajen dawafi gudun farko da na biyu da na uku ake yin gudu, kuma an zo sa'ayi, in an zo wani kwari ma sai ayi gudu. Saboda haka ne tsakanin amilain akhdarain na ake yin gudu, da rami ne kwari ne a wurin, yanzu an cike ma, amma sai an maimaita wannan gudu. Manzo Allah ya auri Maimuna, su ƙara masa sai suka ƙarawa. To da ya koma ai baɗi dawowa yayi shekara ta 8, ya karɓe garin gabaki ɗaya, kamar yayi musu kamar yadda muka karanta a cikin ƙarshen suratu Yusufa. Ya Rasulullahi kai haƙuri, bala'o'i sun dinga sauka a kansu kenan, har wata ranka sauka kusa da garin su, su ji tsoro kuma ka komo ka sake sauka kusa da garin nasu. A fatu makkata cikin azumi, manzo Allah ya taso cikin azumi da mutum wajen 10,000, mutum 10,000 suka zo suka sauka. Yayi addu'a ce kada Allah ya sa su gane yana tafi. Sai da ya zo kusa da garin kaman bara waccan ya sauka, ya ce ku bari mu kwana nan sai da safe za mu shiga garin su, ba za mu shiga da daddare ba. Ranar Alhamis da daddare ya ce ku hura wuta ko ina da ko ina, ko da za su hango su ga mun cika duniya. Aka yi ta hura wuta ko ina da ko ina, sai ku aka yi sa'a. Surkinsa wanda yake shine shugaban yan tawaye Abu Sufyana, kaman an rara ko sai ya fito, sai ya ga duk gari, duk bayan gari ya cika da wuta. Menene wannan? Sai na Abbas ya ji tausayi, ya ce mutanen Makka ɗan uwanmu ne, yanzu mu je mu far musu haka, me zai hana in tashi je in ba su labari su zo su tuba? Sai ya bashi taguwarsa, sai ya hau, yana tafiya yana tafiya, sai aka yi sa'a ko sai ga Abu Sufyan cikin dare din, sai ya je yana magana, kowa sai ya gane muryar dan uwansa, yana kira, suna kiran junansu, suna Abul Fadl, Abul Fadl, Abul Fadl. Shikenan, wane ne, menene, menene wannan wuta? Yace ai Muhammadu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafe da abin da ba ku da iko ku fuskanci abin. Sojoji ne sun fi 10,000, kowannensu ya fi jin daɗin mutuwa akan rayuwa. Kada ku mance Makkan da suka yi yunkuri wata rana fa 1,000 kawai suka fitar, 1,000 ma ba 50. To yau ana tafi da 10,000 zuwa garin su. To yanzu ya wasu shawara zaka bani? Yace ai kai ne shugaban waɗannan mutanen, ka hau baya nan kai ka maza ka tuba wajen manzon Allah. Sai ya hau bayansa, ana tafiya ana tafiya, duk inda aka yi je a gane raƙumin manzon Allah ne, baffan manzon Allah ne, wane ya goyo? Sai Abu Sufyan ne. Shikenan ana tafiya har aka iso inda sai na warke. Sai na warke ce wannan Abu Sufyan alhamdulillah, sai ya zaro takobi. Abbas ya ce don Allah ka bari mu je wajen mai gida, don Allah ka bari mu je wajen mai gida. Sai na ya tuna abin da ya faru a Uhudu, da yake cewa afil qawmi Muhammadun, annabi ce wala tujibu, afil qawmi Ibn Abi Quhafa ce fala tujibu, afil qawmi Umar ibn Khattab wala tujibu. Sai na Umar ce duk suna da rai ba za su mutu ba sai Allah ya kama ka ya kunyata ka. To sai ya tuna yau Allah ya kama shi din bayan shekara 6. To sai ya ce kai haƙuri, sai aka je gaban manzon Allah, sai aka tusa shi a gaban manzon Allah. Annabi ya dube shi ya ce Abu Sufyan wannan kai ne nan? Yace na ni ne, amma na san dai ba za ka ce a kashe ni ba, na san halinka, ba za ka ce a kashe ni ba, na san halinka, na san ba za ka ce a kashe ni ba, na san halinka. Sai annabi ya ce Abu Sufyan na baka shi ajiya, sai gobe ka zo da shi. Aka ja kwana da safe ya kawo tusa shi a gaban manzon Allah.
Yace Abu Sufyan kai ne? Na ce ni ne, amma na san dai ba za ka ci a kashe ni ba, ina san halinka. Yace yanzu har yanzu nan kana cikin abinka na daɗin nan kana bin dodo, dodo bai da amfani, bai da amfani, kai imani da Allah da manzon Allah. Ce ai dodo kan bai da amfani, da yana da amfani ai da yayi. Shekara nawa muke buga mu da kai? Shekara 21 muke buga mu da kai, har yanzu muka komai ba, kullum baya baya, bai da amfani. Ka yi imani da Allah, ka yarda da Allah, ce na yarda. Ka yarda ni manzon Allah, ce wannan ne dai kuma. Sai abokin sai ya girgiza shi, Abbas ya kai kai za su kashe ka in baka faɗa ba. To sai annabi ce ku kai can ku tsaye da shi, in za mu tashi ya ga jama'a. Shikenan Abbas ya je tsaye da shi. To kamun nan sai Abbas ina roƙa masa alfurma ya Rasulullah, ka san mutumin da aka bai son girma ne, wanda girma za a bashi daga nan? Yace to duk yau in mun shiga Makka kowa ya shiga gidansa ya rufe ya tsira, kowa ya je Ka'aba ya tsira, amma banda wani da wani ya lissafa wasu. Yace duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, lambar girman da aka bashi kenan. To sai aka shiga Makkan, aka bashi wannan girma. To shine Allah ke bashi labarin wata ran zaka sauka kusa da garin su, a wata hullu qariban min dirihim hatta ya ta wa'adullah, har lokacin da Allah ya kawo cika alƙawarin sa. Inna Allah, ka san shi Allah yadda yake, la yukhliful mi'ada, baya canja alƙawari. Haka kuma da annabi ya shiga garin abin da yake kenan, alhamdulillahi allazi anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al'azaba wahdahu la shay'a qablahu wa la shay'a ba'dahu. Ta gode wa Allah.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
La ilaha illallah. Kice la ilaha Allah ya sha Allah la hadan nasu jami'a wa la yazalu alladhina kafaru tusibum bima sanaw qariyatun tahullu qariban min dirihim hatta yati wa'dullah inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa amlaytu lil ladhina kafaru thumma akhadtuhum fa kayfa kana iqab. Ya Rasulullah kai haƙuri. Wa laqad haqiqa ustuhzi'a bi rusulin min qablika, yadda ake maka izgili ɗin nan, annabawan da aka aiko su mun karanta maka kissoshin su, su ma ai an yi musu irin wannan. Wa laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika fa amlaytu lil ladzina kafaru, bayan wannan istihza'i wargi da suke yi da kai, su waɗancan kafirai, wa'annan kafirai yadda suke yin wargi da kai har suna gaggawan mati hadal wadu in kuntum sadiqin, yaushe za a yi azaban ne, yaushe za a yi azaban ne. In ka tuna waɗancan kafiran ma da suke wa annabawan su jafa'i, su ma mun ja kwanansu, musamman annabi Nuhu sai da ya zauna da kafiransa shekara 50,000, muka ja kwanansu 50,000. Sannan annabi Hudu shi ma ka ji kissarsa, Annabi Salihu ka ji kissarsa, da sauran annabawa duka. Yadda muka ja kwanan kafirai bayan sun kafirce, ba mu saukar musu da azaba lokacin da suke neman azabar ba, su ma mutanen ka ba za mu saukar musu da azabar ba a lokacin da suke nema, sai mun dan ja kwanan su, ko da yake su dan lokaci ne dan kankani, domin shekara 13 ne suka yi wa annabi jafa'i din, da ya kaure koma Madina ya shekara 2 kawai ya karya kashin bayan su a Badar, sannan aka karasa su wajen fathu Makkata. Fa amlaytu lil ladzina kafaru, bayan mun ja kwanan su, thumma akhadtum, daga baya sai na kama su. Dama na gaya maka a cikin suratu Hudin, na ni Ubangiji yana ba da jinkiri ne amma baya bari, in ya zo kamu akhdha azizin muqtadir zai kamu. Thumma akhadtum fa kaifa kana iqab, yaya kaga yadda kamu na ya zama lokacin da na kama kafiran annabi Nuhu, yaya kaga kamu na irin kamun da na yi wa kafiran annabi Hudu, ya irin kamun da na yi wa mutanen Annabi Salihu, ai ka gani, ya irin kamun da na yi wa mutanen annabi Lut, na ɗauki garin su na kiba a wuta, to irin kamun da zan yi wa mutanen ka kenan. Amma shi annabi da yake anur rahmatir rabbaniyati ne, Allah yana ce inna batsha rabbika la shadid, ran yawma nabtishul batshatal kubra inna muntaqimun. Wata rana tana zuwa sai na yi musu wani mummunan danka, sai na yi musu mummunan danka, amma da yake annabi yana cikin su ba yi musu mummunan dankan ba, mutum 70 kawai aka kashe, aka kawo mutum 70 suka bai shi kansu. Sun ma kattu fa kai kana ka.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وسدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. الله الله bayan an sifanta da wannan irin sifofi na cewa shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yake yin girajirai, shi yake, shine mala'iku suna masa tasbihi, radu suna masa tasbihi, shine mai kore gizagizai, shine mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, har aka yi yanzu Allah nan, Allah nan wanda kowane abu komi kankantarsa Allah yana tare da shi, komi kankantar wani abu na Allah, Allah yana tare da shi. Idan kaga ya motsa, Allah ne ya motsar da shi. In kaga ya yi shiru, Allah ne ya kawaitar da shi. Yana tare da komi da qayyumiyarsa. Awan huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Duk lokacin da mutum zai aikata wani abu, a gabansa yake aikatawa, a cikin ƙarfinsa yake aikatawa. In mai kyau ne, da ikon Allah da umurnin Allah. Idan mummuna ne, da ikon Allah ba da umurnin Allah ba. Wajalu lillahi shuraka, wanda yake mai wannan irin iko da buwaya, sannan wai a kalato wani abun banza a ce wai su ma alloli ne kamansa, a haɗa su ma a bauta musu kamar yadda ake bauta masa. Ina wajalu lillahi shuraka qul sammuhum am tunabbi'una bima la ya'lamu fil ardi. To in Allah yana da abokan tarayya, ku gaya mana sunayensu mu ji, su waye, ina suke, ina aikin da suka yi. Mun tambaya dai da khalaqu ka khalqi fa tashaba al, mun ce me suka halitta, kun nema ba ku samu ba. Yanzu muna neman su, ku nuna mana su, ku faɗa mana sunayensu. Me suna ina, ina sunayensu? Katako ne kuka sassaka kuka mai da su wani abin dariya? Wani ƙarfe ne kuka kera kuka mai da shi abin dariya? Wani gini ne kuka gina kuka mai da shi wani abin dariya? Ina kallo, ga ido baya gani, ga kafa baya tafiya, ga hannu baya kamu. Wannan abun shine Allah? Shine abun bautawa wanda kuka yi da kanku kuka yi abun? Kuma in kun ga abin tsoro za ku gudu, shi ba zai gudu ba, bai da gaban gudu. In kun ga abin da kuke nema za ku gudu ku samu, shi ba haka ba ne. Qul sammuhum, ku gaya mana sunayensu. Am tunabbiyuna bima la ya'lamu fil ardi, ko za ku gaya wa Allah wani abu wanda Allah bai yi shi a ƙasa ba? Da Allah yana da abokin tarayya, da shi ne zai halicci abokin tarayyan ya ajiye wa kansa, to babu abokin tarayya ga Allah. Am tunabbiyuna ma la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min, ko magana dai kawai, maganan banza ga allolinmu, kawai magana a banza a baki, alloli kawai da baki. Am bi zahirin min, maganan banza kawai da baki. Kamar dai misalin yadda Allah yake buga mana wannan misali, kamar yanzu a arewa nan kowane gari akwai mai Kano. A garurukan mu na arewa kowane gari akwai mai Kano. A tara mai Kano, mai Kano nan suna iya ƙwace mulkin mai Kano gaskiya? Ko ai maganan in an ce mai Kano, to me naka a Kano? Kai mai Kano, kai ma mai Kano, kai ma mai Kano, me kake da shi a Kano? Maka da komai, suna kawai. An bi zahirin min alqawli kawai don kun samu sun Latu, Manatu, Uzza, Hubal, U'al, maganan banza, ba sun komai, su ba komai ba ne. An bi zahirin min alqawl bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum, bal ba haka ba ne, wannan kafircin da makircin da suke yi, shedan ne ya ƙawata musu wannan irin kafirci suke yin sa. Wasaddu anis sabili, in an karanta da kira wasu anis sabili, an rufe musu hanyar Allah, shedan ya rufe musu hanyar Allah, ko kuma su da kansu yadda iyayensu suka raba su da hanyar Allah, suka rufe musu hanyar Allah, su ma sun tsare waɗansu hanyar Allah, sun hana su bi hanyar Allah. Kai, fa man yudhillahu fama lahu min had. Allah ya ce bari in gaya muku gaskiya, duk wanda Allah ya bar da shi ba wanda yake da ikon shiryar da shi.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
La ilaha illa Allah. Wa jalu lillahi shuraka qul samuhum am tunabbi'una bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min al-qawl bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum wa saddu anis sabili wa man yudlil Allahu fama lahu min had. Lahum azabun fil hayati ad-dunya wa al'azabu al-akhirati ashaq wa ma lahum min Allah min waq. To an so mu shiga ayoyin Madina kenan. Dama wannan surar yawancin karatunta na Makka ne, kuma akwai karatun Madina cikinta, saboda haka malamai masu cewa ita ta Madina ce abin da suka duba kenan.
Masu cewa ta Makka ce abin da suka duba kenan. Yanzu mun karanci ayoyin Makka, su ne masu jayayya, su mutanen Makka masu jayayya da in an yi mutu za a tashi, su ne masu jayayya da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne masu jayayya da ga Allah ga dodo. To amma na Madina ba haka ba ne. An bi zahiri min alqawl bal zuyyina lil kafaru makruhum wa saddu an as-sabil wa idlaw lahum azabun fil hayatid dunya. Wato za a yi musu azaba daga nan duniya ya Rasulullahi, za a yaƙe su, a yi musu azaba tun daga nan duniya, ko ba a yaƙe su ba Allah da kansa zai zuba musu azaba. A wala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Tun daga duniya za a riƙa saukar musu da azaba iri iri. Wala azabu la tashaq, amma azabar da aka aje musu a lahira wai tafi muni, tafi tsanani. Azabar duniya ba ta kama da azabar lahira. Fa yawma la yu'adhibu azabahu ahadun wala yusiqu wasaqahu ahadun. Ba ko kama, domin duk azabar da za a mutu a duniya ba za a yi masa ita a cikin wuta ba, sai a fili za a yi masa ita. Amma azabar lahira can cikin wuta za a samu mutum, kamar yadda ka san kado yana cikin ruwa amma ruwa baya masa komai, to haka dan wuta yana cikin wutar tana yi masa azaba amma ba za ta kashe shi ba. A ƙaro masa kuma wasu azabobin tare da wannan azaban wutar. Summa la yamutu fiha wa la yahya kenan. Wal azabu lakhirati ashaq wa ma lahum min Allah min waq. Kafirai ba su da wanda zai kiyaye su azabar duniya daga hannun Allah, ba wanda zai kiyaye su azabar lahira daga hannun Allah.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Can baya da muka karanta muku sifofin ulul albabi, ga ɗaya can ga takwas a nan suka zama tara. Mun ce muku ulaika lahum uqubad dar, waɗannan su ne masu kyakkyawan gida, kyakkyawan makoma, kyakkyawan gida. Muka ce muku jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu, jannatan yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum. To ba mu muku bayanin aljannar ba, za mu ƙarasa muku bayanin aljannar a nan. Can kuma da muka lissafa muku wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, masu warware alƙawura, masu yin ɓanna a bayan ƙasa, su kuma mun ce muku ulaka lahum su'ud dar, mummunan gida tabbata gare su. To za mu yi muku bayanin kyakkyawan gidan da mummunan gidan. Masalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljannan nan da Allah ya alƙawari zai shigar da masu tsoronsa a cikin ta. Allah ya samu daga cikin masu tsoron Allah. Tilkal jannatu allati nusisu min ibadina man kana taqiya. Aljannan nan da muka yi alƙawari za mu sa masu tsoron Allah a cikin ta. Tilka masalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa zilluha. Wato korami guda huɗu, korama na ruwa mai daɗi, da na nono mai kyau, da na zuma mai kyau, da na giya mai kyau. Mun gaya muku a cikin suratul qitali yadda abin suke gudana a cikin aljanna, suna gudu a cikin aljanna, ba sa ɓata shimfiɗa, ba sa ɓata kuma, suna gudana, su kuma ba sa ɓaci. Tajri min tahtiha ukuluha da'imun, kuma abincin su, abincin aljanna ba shi da lokaci. Wala ta ai na je na duba ba gama ba, a'a, kullun abincin yana nan, kullun abincin yana nan. Kuma itatuwa ba za ta ai an je an duba ba su nuna ba, in mangoro ne in menene, a'a, kullun suna nan, lokacin su ne. Ba za ta ai yanzu ba lokacin tumu ba ne, yanzu ba lokacin mangoro ba ne, yanzu ba lokacin masara ba ne, a kowane lokaci lokacin kowane abu ne a aljanna, komi. Kuma abincin da ake ci ana ci ne ba don yunwa ba, a don sabo da ci din ne kawai, don marmari. Ukuluha da'imun wa zilluha, yadda abincinta ba shi da lokaci, kowane lokaci akwai shi, haka kuma inuwar aljanna ba ta da lokaci, kullum akwai inuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci biyu yana kama da lokacin aljanna. La'asari alis yana kama da lokacin aljanna. Safiya tun rana bata fito ta yi tudu ba, yana kama da lokacin aljanna. Wato kullum inuwa akwai inuwa ko yaushe. Wa zilluha da'imun, ukuluha da'imun wa zilluha da'imun. Tilka uqbal ladina taqaw. Dama mun ce muku ulaka lahum uqbad dar, To shine makomar waɗanda suka ji tsoron Allah, ulul babin nan masu sifofi guda tara ɗin nan, allazina yazkuruna la qiyama wa qu'udan wa ala junubihim allazina yufuna bi ahdi wa la yanquduna mithaq, har zuwa ƙarshe. To gidansu kenan, Allah ya sa da mu a ciki. Tilka uqbal ladzina taqaw, shine makoman waɗanda suka ji tsoron Allah. Su wanda suka aka ce gidansu su uddari fa mummunan gida ne, wa uqbal kafirina nar, su ko makoman su wuta, Allah ya kiyaye mu.
الذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. الذين آتيناهم الكتاب, wato waɗanda muka ba su littafi na Attaura wajen Yahudu kenan, na Injila wajen Nasara kenan, wato kamar Nasaran Najrana wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dalilin zuwan su ne ma aka saukar da farkon suratu Ali Imrana, ko Najashi mutanen Habasha wanda suke yin addinin Kirista, lokacin da sahabbai suka je suka musulunta hannun Jafaru wan Sayyidina Ali, ko Yahudawa Abdullahi ibn Salamin. To waɗannan kam tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. الذين آتيناهم الكتاب, mutan da wanda muka ba su littafi muka ba su addini, Yahudawa masu Attaura ko Nasara masu Injila, wato Kiristoci, to su kam daga jin Alƙur'ani shikenan sun gane lalle wannan ba maganan mutum ba ne, maganan Allah ne. Sai su ta murna, ƙarin ilimi ya zo, sabon annabci ya zo, sai su ta murna, yafrahuna bima unzila ilayk, suna murna da abin da aka saukar maka na wannan Alƙur'ani. Su waɗanda suke da ilimi na Attaura da wanda suke ilimi na Injila. Saboda haka Qur'ani yake cewa idan mutum ya ce yana bin Annabi Musa, yana bin Attaura, an karanta masa Qur'ani bai musulunta ya komo cikin Islam ba, to ƙarya yake, baya bin Annabi Musa, baya bin Attaura. Haka ko mutumin da yake ce yana bin Annabi Isa, yana bin addinin Annabi Isa da Injila, aka karanta masa Qur'ani bai yarda da Qur'anin ba, bai yarda da wanda ya zo da shi ba, to ƙarya yake yi, yana bin abin da ya so ne. Amma da gaskiya yake nema, ai ga gaskiya a fili, gaskiya a fili, domin dukkan annabcin annabawa a yanzu an kumsa su a cikin annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk ta inda kai ba za ka samu ba sai ka biyo ta nan. Dukkan manzancin manzanni da mu'jizozinsu da littattafansu da tarihinsu duk yanzu yana hannunmu a cikin Alqur'ani wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yafrahuna, suna murna, bima unzila ilayka, da abin da aka saukar maka shi Alqur'anin nan. Wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu, ko da yake a cikin su su ma cikin su akwai wanda suke musun wani abu. Duk gabaki ɗaya duk wanda aka ce maka malamin duniya ne, to akwai abubuwan da za a karanta masa na Qur'ani ya yarda da su. Yana yarda da tarihi, yana yarda da sayanti, yana yarda da abubuwa na shirin zaman lafiya, na dokokin zaman lafiya. Inda ake sabawan, in an saba wurin da suka caccanja, domin akwai inda suka yi shawara suka caccanja, to nan ne ake sabawa. Kamar misalin su Yahudawa ba su yarda da nuska ba, su Nasara ba su yarda Allah ɗaya ba ne, Allah su har uku ne su. To irin waɗannan ne wanda ba su yarda da su ba. To sai mutum ya yarda ya shiga cikin udkhulu fi salmi kafa, sai sun shiga cikin musulunci gabaki ɗaya, sannan abu yake amfanin su. Wa min la zaman yunkir ba'da qul inna ma umirtu an a'budu Allah, ga yawa duniya ya Rasulullah, inna ma umirtu, ni dai iyakan an umurce ni an a'budu Allah wala ushrika bihi, in bauta wa Allah shi kadai, kada in hada masa komi. Masu da'awar suna bin addinin Annabi Ibrahimu, tunda suka yi tsafi sun karyata kansu. Masu da'awar suna bin Annabi Musa da Attaura, tunda suka ƙi bin Alƙur'ani da Annabi Muhammadu, sun karyata kansu. Masu da'awar suna bin Annabi Isa da Injila, Tunda suka ƙi Annabi Muhammadu da Alqur'ani sun ƙaryata kansu. Inna ma tunda suka ce Allah har uku. Wala ushrika bi ilaihi ad'u, ni ina kira ne zuwa ga Allah shi kadai, kamar yadda ya zo a ƙarshen wancan sura. Wa ilaihi ma'ab, kuma komata zuwa ga Allah ne, makoman kowa ma zuwa ga Allah ne.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
وكذلك جعلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. An so ma ajiye mana karatun da za mu karanta cikin surar da za mu shiga. An so ma ajiye mana kamar yadda aka ajiye mana wancan muka shigo wannan, kullum haka ake yi. Wa kazalika anzalna hukman arabiyyan, haka muka sanya aikanka da harshen larabci ne, wanda bayanin zai zo nan gaba. Amma arsalna min rasulillah bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Yadda kowane annabi mun aike shi da bakin garinsu. Shi Annabi Musa an aike shi zuwa Kibdawa da bani Isra'ila ‘yan uwansa, to bakin da yake haɗa su shine bakin Kibɗanci a Misra ɗin. To kowane annabi ko da an aike zuwa ƙabilu guda biyu ko garuruka guda biyu, kamar Annabi Shu'aibu da Madiyana da Ashabu Laika, to sai a haɗa masa bakin da mutane suke ji da shi za a aike shi, ya musu bayani da wannan bakin. To wannan kenan. Saboda haka muka sauka maka da wannan Alqur'ani da larabci ya Rasulullahi. Su dai dukkan annabawa kowanne mun aike shi da bakin garin su ne, amma kai mun saukar maka da wannan Alqur'ani da wannan addini naka hukuman arabiyyan, hukunci na larabci. Kamar tunda an aike ka ne zuwa ga duk duniya gaba ki ɗaya, kai ba ruwanka da baki local, kowane local sai dai su zama kana da wakili a cikin kowane local na kowane baki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ambassador a cikin dukkan bakunan duniya, akwai ambassador sa wanda zai karɓo bakin larabcin ya kai musu da bakin su su ji, shine wakilin manzon Allah a cikin wannan kabilun. Kamar yadda muke yi, muke ɗauko larabcin yanzu muke kawo wa masu jin Hausa suna ji da Hausa, masu jin Filatanci ai musu da Filatanci. Kowane wuri akwai wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shi na duk duniya gaba ɗaya ne. Su waɗancan ko waɗanne da bakin su ake aikan su. Hukuman arabiyan nan wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar mu nan Najeriya, musamman arewa, domin a ƙasashen wurare ba a yin haka sai a nan arewa. Za a ga mutum musulmi ya yi ilimin boko, ya yi aikin gwamnati, amma lokacin da yake ƙarami bai karanta ilimin Arabiya ba, har yana saurayi bai karanta ba. Abin da ya ilimin boko yayi, ya je aikin gwamnati, aikin gwamnati ɗin nan ko na post ne, na ɗamara, ko aiki ne na office, sai ya yi ya gama saboda son musuluncin da kishin musuluncin, sai daga baya ya karanta translation. To shi kenan sai ya tsaka wai shi ma malami ne, kuma alhali hukuman arabiyan. Wato yadda baka da iko yanzu ka je kana neman takarar gwamna ko takarar shugaban ƙasa, amma la baka iya turanci wajen magana ba, baka iya turanci wajen rubutawa ba. Ina yiwa? Amma za bar ka zama ɗan ƙasa kan ko? Ban iya turanci ba, ban iya rubuta ba, ina ce za bani zama ɗan ƙasa. To an yarda, amma ba dai shugaba cikin ƙasa ba. Za ka zama minista, za ka zama gwamna, amma turanci ne kawai baka iya ba da rubuta shi? Yana yiwa? To saboda haka muna jawo hankalin tsofin ƴan bokon nan wanda suke tura malaman musulunci su zo su hau kan kujera don sun karanta translation. Translation ba san bambancin tsakanin a kashe ma'aikata da a kashe ma'aikata ba. Ko za a gane? A kashe makiyaya ko a kashe makiyaya, za a gane? A kashe manoma ko a kashe manoma, za a gane? A ɗauki guduma doka kan uwar makera ko a doka kan uwar makera, za a gane? To ai ba zai yiwu ba. Kowace amana a mai da ita hannun masu ita. In kana son ka zama malami cikin musulunci, lokaci bai wuce ba, ka bi malaman ka yi karatu, amma ba ka ɗauko translation ka zauna ka babbar kujera ka ce kai ma malamin addini ba. Wannan an saba wa Allah, an saba wa annabi, an saba ka'idan duniya. Domin in sarakuna suna taro, ba wanda zai je ka babbar kujera cikin su ya tsefe rawaninsa ya ce shi ma sarki ne, za su yarda?
In garin kadi suna taro, wani zai shiga ya zauna cikin ce shi ma garin kadi ne? Likitoci mafeɗa mutum in suna taron su, wani mutum wanda ya ji turanci kurum zai je ya zauna cikin ce shi ma ai ma dokta ni ne, dokta ne, ba ku jin labari na, ni ne dokta ne, amma ba doktan fiɗa ba ne, dokta ne kawai na takarda, sai ya zauna cikin za su yarda? Haka lauyoyi, haka kowane subject in masu shi suna zama, ba za wani ba zai zo ya sa musu baki ba. An taɓa yin wani abin mamaki a nan ƙasar, wani mutum shine shugaban ƙasa, kanwar matarsa ta faɗi a nan ABU, sai ya yi amfani da mutumin da yake lura da ABU a lokacin don addinin su ɗaya komai nasu ɗaya, sai ya ce a nuna cewa ta ci. To shi wannan mutumin sai ya yi magana, ya faɗa hukumar makarantar ABU ɗin ga abin da ake so a yi. Suka ce to ai kai ma farfeson naka ba na wannan subject ɗin nata ba ne, saboda haka sa baki a cikin wannan subject kai ma laifi ne. To shikenan mun soke ma sunanta a wannan makarantar. Tare da shugaban ƙasa ne ya yi magana saboda kanwar matarsa ce na wannan lokaci. Kun ji fa yadda abin yake. Amma kai a tursasa musulunci a lalata shi, mutumin da bai san komai cikin addini sai a lura da sallah, saboda kishin musulunci da son sa ya zo ya tura malamai, ya zo ya ɗauko translation wai shi ne malami yau. Bai san bambancin tsakanin abubuwan da na faɗi ɗazun nan ba, a kashe ma'aikata ko ko ma'aikata, a kashe manoma ko ko manoma, a kashe makiyaya ko makiyaya, a doki uwar a doka akan uwar makera ko ko akan uwar makera. Duk ba za a gane wannan ba. To ya kamata a bi komai da cikin amana. Ubangiji yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, kowace amana miƙa ta wajen masu ita. Muna son masu kishin musulunci, amma ka taimaka da abin da Allah ya, in kuɗi ne, in dabara ce, in iya aiki ne, ka taimaki malaman, amma ba ka tura su za ka yi kana zagin su ka koma ka zauna ba. Na taɓa jin wani mutum ana yana cewa a cikin rediyo, yana ce in ka lura da abin da wani ɗan boko fa yana magana a cikin rediyo, ya ce in ka lura da abin da annabi yake sifanta malamai, ai munan Najeriya yanzu ba mu da malaman musulunci. A to sai shi kenan mana, nace sai shi kenan mana. To irin wannan don Allah ai gyara. Kowa amanar da Allah dora maka ita ce aka dora maka, wanda ba dora maka ba naka ba ne. Hukuman arabiyyan. Yanzu in muna kiran sallah za mu kiran sallah mu Fulani da Fulatanci, Hausa za su da Hausa, bare bare za su da Barbaci, sai da Larabci dole ko? Yanzu masu musuluntan nan abin da muke faɗa musu da Larabci nan ai mun iya shi da Hausa. Muna iya faɗa musu da Hausan da farko, dole sai mun ce faɗi la ilaha illallah hukuman arabiyyan. Iqama Larabci, sallah musulmi ya tada dan wasa assalamu alaikum da Larabci, in za a daura aure da Larabci, in za a yi huduban juma'a da Larabci, hukuman arabiyyan. Saboda haka duk wanda ba yi da iko ya rubuta abin da yake so ya faɗa wa jama'a da Larabci, bai da iko ya karanta wa jama'a abin da yake so ya faɗa musu da Larabci, ya jawo ayoyi da hadisai da maganganun malamai da Larabci ya faɗa jama'a, to an sauke masa shugabanci na yin wa'azi wa jama'a. Wannan aikin waɗanda suka iya Larabci ne, domin su ne wakilan manzon Allah. Wanda bai iya Larabci ba wakilinsa ba ne, mabiyi ne. Hukuman arabiyyan, musulunci hukunci ne na Larabci. Translation, wato ana yin translation ne na sama ya miƙo wa na ƙasa, amma ba wai translation a sama ne ya miƙo wa ƙasa ba. Wato Larabci a sama, ga na ƙasa ba sa jin Larabci, to a yi musu ƙasa. Amma ba ne a ɗaga wani baki a sama a miƙa cikin mutane ba, a'a, wannan an saba ka'idar musulunci. Ya kamata a gyara cikin irin waɗannan abubuwa, masu hankali su yi magana cikin wannan. Ana tursasa musulunci, ba abin da ake masa cin mutunci sai musulunci a cikin wannan. Ba wani subject da suke yarda a masa haka. Ya kamata a gyara. Hukuman arabiyan, wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah yana gaya wa annabi amma da mu yake, wallahi in ka bi soye-soyen zuciyan mutanen duniya, ba da ma ja'aka min ilmi, bayan kuma ilimi ya zo maka daga Allah ka gane, sai sannan ka bi son zuciyan mutane, malaka min Allahi min waliyin wala waq, ba wani wanda zai jibinci al'amarinka ya karɓe ka a hannun Allah ko ya kiyaye ka a hannun Allah. Wato alkitabu lin nabi wal muradu bi ummatu, wannan ana magana da annabi ne amma da mu ake yi. Bayan mutum ya ji alqur'ani ya ji bayanai duk gabaki ɗaya, to ya aje son zuciya na mutane, yayi aiki da abin da ya karanta ko aka karanta masa. Wala yattabata awahum ba'da ma ja'aka min ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waq.
Abdulkarim Gwangwari zuwa ga akar makalla Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Tambaya ta ita ce, mutum ne suka rabu da matarsa.
Ya ce matar tana da ciki, ita kuma ta ce ba ta da shi, suka rabu a haka. Bayan ta yi aure ba ta wuce wata 5 ba sai ta haihu. To mijinta na biyu ya ce ba ɗansa ba ne, ya maida ta gidansu. Sai mijinta na farko ya karɓi ɗan, ya ce shi nasa ne. To tambaya nan ita ce, in wannan miji na biyu ya nemi matarsa ta koma gidansa, shari'a za ta ba shi dama?
A tabiru tahrimi, ya auri mace cikin idda, ya kwanta da ita cikin idda, tabiru tahrimi ya tabbata, ba za su koma aure ba shi da ita.
Sai daga Zakir Imrana da shi da sarkin Faila da Alhaji Tsoho da wazirinsa da Alhaji Abdu Galadimansa da Alhaji Alfa da Alhaji Malam Jafaru suna sauraron ka duk, da 'yan Faila suna gaishe ka, suna maka fatan alheri, Allah maimaita zuwanka Isan wai Ghana.
Na gode. Na gode, na gode.
Sai daga Yakubu Muhammad Gama Chadi, duk Hausawan Gama da musulmin Chadi suna gaishe ka.
Hausawan Gama.
Gama.
Kaga irin translation ko?
Haka.
Gama ba Gama ba, Gama.
Hausawan Gama da fatan alheri, kuma suna so ka yi musu addu'a.
Da mutanen Gama da mutanen Bikoro da mutanen makwabta Durbali, duka ina yi musu addu'a, Allah ya biya musu buƙata, Allah ya sada mu da annabi da mu da su duka.
Kuma akwai waɗanda suka aiko da sadakoki da neman addu'a gurin ka, duk suna so ka yi musu addu'a.
Duk zan musu addu'a lokacin da ake yin addu'a insha Allah, Allah ya biya buƙata.
Daga Labaran Muhammad Geza zuwa ga Shehu Dahiru Usman Bauchi, da fatan Allah ya ƙara ma tsawon kwanaki a cikin ayyukanka. To don Allah ina so Shehu yi min bayani akan auren kashe wuta da mata suke yi a yanzu, shin daidai ne ko yana da
Ne auren kashe wuta? Ni ban san shi ba. Yaya auren kashe wuta yake? Ha? Oho, to wato an sake ta shika uku. Ba dama ta koma gidan mijinta sai ta auri wani, ko sai ta auri wani. Ta yi wata ɗaya ko ma kwana ɗaya ta yi. In dai sun kwanta kwanciyar aure ya sake ta, tana da daman koma wajen mijinta na farko, amma ya zama ba haɗa baki aka yi ba. Kada haɗa baki. In ya zama haɗin baki aka sa mijin ya sani da haɗin bakinsa aka yi, to bai yi ba. Amma idan ita ta kulla a zuciyarta ta yaudara, ba komai, yayi.
Tambaya ta ita ce, azumin nan na watan sallah karama, wato guda shidan nan da ake yi, idan mace ta sha azumi ya za ta yi ta tashi? Za ta iya fara wannan guda shidan, sannan in ta tashi, in ta samu lokaci gaba ta biya na watan azumin Ramadan?
Duk tana iya yi, domin wannan azumin shida ɗin da aka ce a biyar da su daga karewar watan azumi guda shida, wato ainihin an ajiye wata kwana 30, goma goma sau 30 300 kenan. Shida kuma ya zama goma goma, saboda man jabil hasan wal ashru amsalha. To kaga 360 kenan, sai ba mutum ladan yayi azumin shekara guda. Ga 30 ya zama 300, ga shida sun zama 600.
Alhamdulillah.
La kiyaye mu, la kiyaye mana imanin mu, la kiyaye mana addinin mu. Kar manta, ranar Asabar da za mu daure karatun mu ranar 24 ga watan Januwari, ranar 26 ga watan wannan Ramadana, ƙarfe 10:30 a wurin da muka saba daure littafi a can waje, Murtala Sakoya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya jikan mu, Allah ya jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Masu neman addu'a wurin mu ɗin nan dukkan su, da mutanen Chad ɗin, da mutanen Ghana ɗin, da mutanen Niger, da mutanen Kamaru, duk wanda suka zo daga ƙasashe masu nisa, Allah saka musu da alheri. Kuma muna wa mutanen su addu'a in sun koma gida su gaya musu, ko da ba mu kama sunayen su ba, duk gaba ke da mu musu addu'a, Allah saka musu da alheri. Albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Masu neman addu'a mu, Allah ya biya bukatun mu da bukatun su. Albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.